Salihati lahum maghfiratu wa rizq. Kada ce wa rizi, wa rizq, wa rizq. Zai din ai masa sukun, ɗauri kenan. Wa rizqun. Nan kuma walladina sa'au fi ayatina mu'ajizina ulaika as as. Kada ce asa, kada ce kuma as as sa ko. To wannan ayoyin da muka karanta, ayar farko tana nuni da cewar da shirka da zalunci ina ruguje al'umma. Sai Allah ya ce faka ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙaryatu. Nan ce alƙarya ana nufin manya-manyan garuruwa, sai aka yi amfani da faka ayyin wanda tana nufin da yawa daga cikin manya-manyan garuruwa. Ahlaknaha, Allah ce mun hallaka su, watan an ruguje su ga baki ɗaya, sun tashi daga aiki. Wani ya zalima, abin da ya jawo aka yi musu wannan hallakawar zalunci. Kuma zalunci yana ɗaukar ma'ana guda biyu ya zo a Qur'ani. Wani lokacin akan yi amfani da lafazin zulmu ana nufin shirka, wani lokacin akan yi amfani da lafazin zulmu ana nufin zalunci. Yadda muke kuma cewa da ya zalunce ni ko da azzalimi ne, yana zuwa da wannan ma'ana. To amma wannan sun haɗa duk biyan, ga shirka ga ko mugunta. Allah ce fa hiya khawiyatun ala urushiha. Wannan manyan alƙaryatun za ka zo ka tarar da rufi ya fada, garuka kuma sun dandare. Shine abin da ake nufi da khawiyatun ala urushiha, rufi ya rufta sannan garuka sun danne. Wato wannan zai nuna mana yadda usulubin Qur'ani yake. Usulubin Qur'ani da ne, wato ina bin abubuwa da dukka ba za ka taɓa samun wannan nan ba a cikin Alƙur'ani. Yanzu idan ka gina ƙaton gida aka yi masa ɗakin, idan zai rushe ina ne ke fara ruftawa? Rufi. Idan rufi ya faɗo sannan sai me? Sai garka. Shi sa Allah sai yake cewa fa hiya khawiyatun ala urushiha. Urush a nan ana nufin sak, rufi kenan. Sai haka sai rufi ya faɗa sannan sai garka su danne. Kuma in kana yawace yawace kamar yadda za mu gani a ayar gaba, za ka ga irin wannan da yawa. Sai Allah ya ce wa bi'irin mu'attalatin, rijiyoyi guda nawa ne aka banzatar da su? Ta'til shine banzatarwa. Guri ne wanda da gari ne akwai mutane, Allah ya kashe mutanen garin, ya rusa garin, guraren amfaninsa kamar rijiyoyi wanda ake zuwa a wuni ana ɗiban ruwa, yanzu ba kowa, ba mai ɗiban ruwa. Shine bi'ir mu'attalatin, an hallaka masu ita. Wa qasrin mashi, da kuma manya-manyan gidaje wanda aka yi su da dutse da siminti. Duk gidan da aka yi shi katon gida ko kuma gari wanda aka gina shi ginin dutse, sukan haɗa shi da wani abu da suke cewa da shi jis, kamar ka ce siminti kenan a yanzu, wanda idan ka haɗa dutse da simintin sai ya manne, ba zai rushe da laɗi ba. To da yawa daga cikin irin waɗannan manya-manyan garuruwan ko manya-manyan gidajen yanzu sun rushe, babu su, har mutanen Allah ya hallaka su. Sai Allah ce afalam yasiru fil ard, wanda duk yake da ja akan wannan koko kwanto yayi yawon duniya ba, ba za su yi tafiya a ban kasa ba. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, su samu zukatan da za su dinga hankalta da su. Tunda ai in kai tafi yawon duniya akwai abin da za ka kalla ko ba a ce maka komai za ka sha mamaki ko. Sai Allah ya ce fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, in dai kana da hankali in ka kalla za ka san akwai matsala a nan. Aw adhanun yasma'una biha, ko kuma su samu kullum da za su dinga ji. Tunda in ka ga wani abin mamaki za ka ce me ya faru a nan gurin, me yaƙi aka yi, ambaliya aka yi ko gobara aka yi. Ka yi amfani da hankali kuma sannan ka yi amfani da ji, domin za ka yi tambaya me ya faru. Idan ka zo yanzu, idan ka tafi Adan a Yaman kenan, Ko ka tafi Hadramaut, za ka tarar da alamun garuruwa na wasu mutane wanda suke wata rayuwa wanda da ka gani ka san mutane ne wanda sun kai wani matsayi hatta a ci gaban duniya. In ka tafi Mada'in Salih wanda yake cikin Saudiya, in ka tafi Egypt, idan ka tafi Sa'id Mas, za ka ga manya-manyan gine-gine na fir'aunoni wanda ba kowa a ciki yanzu, sai dai a zo a ta ɗaukar hoto. Haka nan ka tafi Tunis, za ka ga gine-gine na Rumawa, irin gine-ginen da ake yi manyan ƙasa su zauna suna kallo a haɗa faɗa tsakanin mutum da mutum su kashe junansu, kuma suna jin daɗi. Yanzu wannan abin babu shi, ya zama tarihi. Sai Allah yake cewa wanda bai amfani da wannan abin da ya gani ba, ya wa'azantu, ya gyara kansa, to bai wa kansa adalci ba. Sai ce fa innaha la ta'mal absar. Ido ba shi ne yake makancewa ba, domin ai ba da ido ake gane gaskiya ba, walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Zukatun da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. Za ga mutum da idonsa ya fi kowa ido, amma ko bai gane gaskiya ba. Wani ko za ga shi makaho ya gane gaskiya. Sai haka ido ba shi ne yake sa a gane gaskiya ba. To nan akwai abin da malamai suke magana a kai, akwai falasifa, akwai kuma atibba. Malaman falsafa da kuma likitoci, in ka tambaye su kace a ina hankali yake, sai da kai nan za su nuna ina cikin ina ƙwaƙwalwa. Su ko malamai na addini sai suka ce a hankali yana cikin zuciya. Shi sa Allah yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. To wannan Allah kuma sarki yana nuna mana mu yi tunani ko mu yi tafiye-tafiye don mu ɗauki darasi, mu ɗauki izina. Za ka ga mutane wanda yake Allah ya ba su ƙarfi, Allah ya ba su ci gaba, Allah ya ba su dukiya, Allah ya ba su yawa, yau ba sa nan, sun zama tarihi. Kuma ko baka je ko ina ba a garin, gidaje nawa ne yanzu suka rushe? Wani gidan kuma ina tsaye amma ba kowa a ciki, masu gidan ba su sun mutu. Ko kuma wasu mutane ne da wanda ake ganin su su ne a sama, su ne maɗaukaka, yanzu sun zo sun zama abin tausayi, sai an taimake su. Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman gaggautowar ka da azaba. Walan yukhlifa Allahu wa'ada. Allah ya ce Allah ba zai taɓa saba alƙawari. Ai suna cewa wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Wato suna yawan faɗa irin wannan abin, su ce in dai da gaske kake yi, ka ce kai annabi ne, kuma wanda bai bi ka ba ko bai imani da Allah ba zai gamu da matsala iri kaza, to a kawo matsalar magance. Shine gaggautowar da suke, suna yawan zuwa suna tara annabi, inda gaske ne mu ga abin da kake faɗa mana. Sai Allah ya ce ka gaya musu Allah ba ya saba alƙawari, ya yi alƙawarin zai yi kuma zai yi ne, ko ba daɗe ko ba jima. Shi sa sai ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Da kwana ɗaya da shekara 1000 duka ɗaya ne a gurin Allah. Dan Allah ya jinkirta abu bai yi shi ba aka shekara 1000, to da shekara 1000 nan da kwana ɗaya a gurin Allah kai ne kake ganin ta da yawa. Saboda haka jinkirta ba a yi maka ba, wannan yana ba ya nuna cewa ba za a yi ba. Wannan yana daga cikin fassarar da ake wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shekaru masu yawa da kaɗan duka ɗaya ne a gurin Allah. Sannan kuma akwai fassara ta biyu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar yadda ake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, sammai da kasai da Allah ya halicce su a cikin kwana 6. Wani zai ce ai ba sha wahala ba. Sai Allah ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. A irin naku lissafin kwana ɗayan Allah dai yake da shekara 1000. Sai haka yanzu aka ce da ku ku zo ku halicci sammai da kasai ba za ku iya ba, in kuma za a ba ku damar dubu nawa za ku ɗauka na shekaru kafin ku gina. Allah ce wa ka ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙaryu ko kuma wata alƙarya, amlaitu laha, wanda muka jinkirta musu. Kun ga a waccan sai aka ce faka ayyin min qaryatin, a wannan kuma aka ce wa ka ayyin min qaryatin. Wannan suna magana ne akan nas, wato jeri Da zubi da tsari irin na Alkur'ani, yadda kowane abu ana saka shi ne a inda ya dace. Kaga a wancan aya sai aka ce thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. To tunda aka ce fa kaifa, aka amfani da fa, to nan ya dace a ce fa ka ayyin. A wancan kuma ƙarshen ayar ba a amfani da fa ba, to a nan gurin sai aka ce wa ka ayyin. Amlaitu laha, Allah ya ce mun jinkirta mata. Wato can in kana ganin kamar an ɗau lokaci ba a yi ba, to ai ba a kansu aka fara ba. Akwai mutane da yawa da suka yi wa Allah ba daidai ba, amma Allah ya ƙyale su, ba dan ya yafe musu ba, ya musu talala ne mai kamar sake. Wa hiya zalimatu, alhali ta kasance mai zalunci. Allah ce thumma akhadtuha, sannan kuma na danke ta. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yakan jinkirta wa azzalimi ya bashi duk zaluncin sa ina yin ba daidai ba, amma sanda Allah ya kama shi ba zai kubuce ba. Wa ilayya al-masir, Allah ce zuwa gare ni za a koma. Wato ko ai muku azaba yanzu ko ka ai muku azaba, ƙarshe dai za a tattara a ranka ya tafi ina? Zuwa ga Allah. Kuma an je can gurin ba wanda zai iya guduwa, ko ba wanda zai buya a bayan wani, ba wanda zai ba da cin hanci, ba wanda zai ce ya san wani, kowa ta ce za ta fishe shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya da Fatima. Kun ga ai ya ce Fatima tsoka ce daga cikina, amma yake cewa ki tambaye duk abin da yake so a nan duniya ba ki, amma ranar lahira ki ta kanki. Kuma ya ga kowa ma ya ce kada mutane su zo da aiki wani ya zo ce ya sani. Mutane sun zo da aiki, kai baka aiki baka ce ai kai ga alaƙar ka da Annabi. Duk da dai wasu ruwayoyi sun nuna cewa kuma haka ne, dangantaka ta kowa ba ta amfani, amma dangantaka da manzon Allah tana yin amfani a lahira. Yadda a nan tana da amfani, a lahira ma tana da amfani. Sai Annabi ya ce, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayyuhan nas, ce ne ya ku mutane, inna ma ana lakum nadhirun mubin. Ni fa ba dan aikin yin azaba ba ne. Da kuke ta cewa yaushe za a azaba, yaushe za a azaba, wannan ba aiki na ba ne. Allah bai aiko ni domin ne muku bayanin cewa ranar kaza za a azabtar da ku ba. Ni aikin da aka turo ni, ni mai gargaɗi ne gare ku, ko gargaɗi na abu ne. Wato ku kiyayi Allah, ku ba Allah, saboda kada Allah ya kama ku da laifin abin da kuka yi na sabo. Alladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin kirki, lahum maghfiratun, gafara ta tabbata gare su duk kurakuran da suka yi a baya. Tunda an samu imani, an samu aiki na kirki, sai Allah ya yafe maka. Tunda an ce da mu al-islamu yajibu ma qablahu, kuma innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, in kai kyakkyawa sai tafiyar da mummuna din. To shine abin da ake nufi da fallazina amanu wa amilus salihat, an yi imani, an yi aikin kirki, lahum maghfira. To abubuwan da aka yi kuma na kurakurai, Allah sai ya yafe, gafara ta tabbata gare su, wa rizqun karim, sannan kuma da wata sabuwa wacce take kowa ina son ya same ta. Abin da ake nufi da arrizqul karim shine aljanna. Ai maka gafara sannan kuma shigar da kai aljanna. Walladina sa'u fi ayatina, waɗanda suke ta gaggawa wajen ƙaryata ayoyina da kuma rikita addini, mu'ajizina, suna tsammanin sun tsere wa Allah, aka ce ba su tsira ba, domin ya ce ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahim. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai da dama wanda suke cewa a sanya su a cikin addu'a.
Akwai wani kuma muna karatu da shi a nan, yana Kaduna, yana so a dawo da shi Kano. To canjin wurin aiki, ya ce a sa shi addu'a ya musu.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Wannan addu'a da muke cewa a yi ko muke yin ta gabaki ɗaya tana bacci. To dan kada wani ya ɗauka ba ta karɓuwa, ko babu komai Allah yana ba mu hutu a cikin zuciyarmu, ko mukan samu nutsuwa, mukan samu kwanciyar hankali. Kuma idan abubuwa suka taso sai ga Allah ya kawo su da sauƙi. Sai haka mu dage da addu'a, musamman yanayin da ake ciki. Wanda yake kusa da mabukata ya san akwai damuwa. Sai haka mu ƙara yin addu'a, Allah madaukakin sarki ya kawo mana taimakon sa, ya kawo mana ɗaukin sa. Kuma mu tsananta addu'a, kada mu dinga jin cewa ai mu wasu mu ba 'yan kasuwa ba ne, ma'aikatan gwamnati ne, Rurrufe iyakoki da aka yi ba matsala ba ne, matsala ce ta wannan. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa in dai kana da alaƙa da mutane, in ka ga wanda suke zuwa gida ko wanda suke bugo waya ko wanda suke rubuto takarda ko wanda za su zo su same ka, ka san akwai matsala. Da zai nake faɗa a kan mumbari, wani bawan Allah ya fita nema, ya je duk ya zazzaga abin da yake neman ya samo, ga yara ƙanana a gidansa, ya buga ya buga bai samu komai ba. Wallahi yana zuwa wani guri da ya zauna sai ya mutu saboda zulumi da damuwa. Jiya jiya da aka yi wannan. To sau da haka mu yi ta addu'a, kuma duk wanda Allah ya sa yana da damar da zai taimaka, ya taimaka gwargwadon abin da zai iya. Wannan dama ce aka samu wanda yake da hali zai buɗe kansa ƙofofin shiga aljanna. Duk lokacin da mutane suka shiga cikin matsala, to in Allah ya baka damar da za ka iya taimakon su, ko za ka sa wani ya taimake su, ko kana da inda za ka kai, ka yi ƙoƙarin duk abin da za ka yi. Amma dai kamar yadda nake nanata, da ƙara dagewa da addu'a. Kuma addu'an nan Allah ya tana ci, kuma za ta ci, za kuma ta ci gaba da ci insha Allah. Allah ya madaukakin sarki ya sa duk abin da ƙarfin mu Allah ya maganta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka warware mana matsalolin mu. Akwai wanda matarsa ta haihu yake gaya mun ɗazu, kuma ɗan ba shi da lafiya, yana cewa a sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Akwai wanda shi ma matarsa an kwantar da ita a asibiti, ita ma Allah ya ba ta lafiya. Akwai wanda kuma akwai ƴan uwa, wasu iyaye, wasu aminai wanda sun riga mu gidan gaskiya, Allah dukkanin su Allah kai rahama gare su. Allah ka gafarta mahaifan mu, ka gafarta mahaifan mu da mahaifan mahaifan mu da ƴan uwan mu. Ya Allah, marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah duka ba su lafiya. Dukkanin masu bukatu na alheri, Allah ka fi mu sani, Allah ka biya kowa buƙata. Wanda yake da wasu matsaloli, Allah ka warware masa matsalolin. Wanda duk ya sa wani abin alheri a gaba na kasuwanci ko na aiki ko ta mu'amala, Allah ko sarki, Allah ka cika kowa burinsa. Allah ka yaye mana matsalolinmu, Allah ka warware mana matsalolinmu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka sanya albarka a cikin ta. Allah ka sanya albarka a cikin wannan ƙasa ta mu, ka sanya yalwar arziki a cikin wannan ƙasa ta mu, ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Dukkanin ƙasashen musulmi da suke fama da matsaloli, Allah ka warware musu. Maƙociyar mu ƙasar Nijar, wannan tsautsayi da ya fada musu, Allah ko sarki ka maganta musu. Allah ka musu taimakonka, Allah ka musu ɗauki, Allah kar ka bari a cutar da su ta hanyar yaƙarsu. Ya Allah, dukkanin wanda yake son ya cutar da mu a matsayin mu na musulmi, Allah ka maganta mana. Allah ka ije mana sharrin masu sharri. Allah ka kare mu daga makircin masu makirci. Ya Allah, ka ware kullum duk wani mai kulli. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة.